Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Tun bayan rabuwar jarumi Ado Gwanja da matarsa Maimunatu, wanda a lokacin bikinsu ne aka sha shagali, wanda al'umma suka yi ta biki bidiri kamar ba za a rabu ba. A kwana-kwanan nan ne labarinsu ya ta yaɗa social media, wanda kowa ke ta tofa albarkacin bakinsa. Wanda jama'a suke ta bayanin cewa Ado Gwanja ya rabu da matarsa Maimunatu. Kowa yana ta tofa albarkacin bakinsa ne akan maganan auren. Inda shi jarumi Ado Gwanjan bai fito ya yi wa mutane bayanin makasudin rabuwarsa da matar tasa ba, wanda ita ma har yanzu bata fito ta bayyana wa mutane makasudin rabuwarta da mijin nata ba. Inda ganin hakan ne mutane suke ta wasi-wasi akan maganar rabuwar Ado Gwanja da matar tasa Maimunatu. Amma daga wata majiya sun bayyana cewa tabbas Ado Gwanjan ya rabu da matarsa Maimunatu sakamakon ta wallafa wasu hotuna da ta yi na birthday ɗinta, ta yi wasu hotuna ne masu zafi ta watsa su akan social media, wanda ya yaɗa duniya ko ina da ina. Hakan ya sa mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu kan cewa tabbas Ado Gwanjan ya rabu da matarsa Maimunatu ne. Tunda magoya baya suka gane wa idonsu wannan hotunan da ita Maimunatun ta ɗaura a kan social media. Hakan ya sa suka gaskata cewa lalle maganan da ake faɗa gaskiya ne, Ado Gwanjan ya rabu da ita ne akan wasu dalilai da ya bari a zuciyarsa, wanda daga shi sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana cikin hakan ne hotuna masu zafi suka bayyana na jarumi Ado Gwanja da shi da jaruma Momee Gombe, wanda hotunan suke nuna alamun cewa akwai alaƙa tsakaninsu tun da daɗewa. Yadda wani gidan TV ta garzaya domin hira da shi don jin sahihin labarin gaskiya ne. Inda Ado Gwanjan ya bayyana gaskiyar lamari tsakaninsa da Momi Gomben. Ya ce wa 'yan jarida tuntuni dama can akwai soyayya tsakaninsa da shi da ita jaruma Momi Gomben tun kafin ma ya san zai yi aure. Wanda dama can ita ya so ya aura, amma Allah bai ƙaddara hakan ba. Ta inda yake bayanin cewa yanzu kan ya dawo gare ta, inda komai zai faru da izinin Allah. Jarumi Ado Gwanjan ya yi bayanin za a fara shirye-shiryen aurensa shi da Momin Gomben nan ba da jimawa ba. Inda aka samu zantawa da ita jaruma Momin Gomben akan wannan maganan, ita ma ta nuna goyon bayanta 100% akan wannan lamarin. To, ku kuma magoya baya, mai za ku iya cewa gami da wannan auren na jarumi Ado Gwanja da shi da amarya Momin Gombe? Ku ci gaba da sauraron mu da kuma bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen labarurrukan mu na Kannywood da zarar mun ɗaura. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka samu labari cikin sauƙi. Mun gode.